Babbar magana, a yau dai ƙasar China ta miƙa wa ƙungiyar ECOWAS sabuwar shalkwatar da ta gina a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, da adadin kuɗi sama da dala biliyan 56.5. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon namu, masu kallon mu, domin cikakkun labaran da suka shafi cikin gida Najeriya da kuma ƙasar Nijar da Burkina Faso da Mali. Za mu fara da ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan na ƙara nuna irin yadda dangantaka tsakanin China da ECOWAS da kuma ƙasashen yammacin Afirka ke ci gaba da ƙara ɗaukaka. An miƙa ginin shalkwatar a hukumance yayin wani gagarumin biki ga ECOWAS ɗin a gaban manyan ƙusoshin gwamnatin Najeriya, waɗanda suka kwatanta wannan a matsayin wani babban ci gaba ga dangantakar ɓangarorin biyu. Da yake jawabi, babban jakadan China a Najeriya ya ce, aikin yana nuna wata irin shaƙuwa da aka samu tsakanin ECOWAS da China, wadda ta ƙullu tun shekaru sama da 30 da suka gabata. Jakadan ya danganta hedikwatar da ya kira da idanun yammacin Afirka a matsayin ta zamani da aka cika ta da kayayyakin aiki da za su tallafawa ayyukan ECOWAS cikin sauƙi kuma daidai da zamani. Haka kuma ya yi watsi da masu zargin cewa China na ƙara kutsawa da kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen yammacin Afirka domin cimma wata maɓoyar manufarta. Yana mai jaddada cewa har yanzu China tana nan kan matsayarta na 'yan ba-ruwanmu, domin haka ba ta katsalandan cikin hidimar cikin gida a kowace ƙasa. Yankin ƙetare, Amurka, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da shirin ficewa daga ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin man fetur, daidai lokacin da ake fuskantar ƙarancin man fetur da sauran makamashi a duniya, biyo bayan yaƙin Iran da Amurka. Ficewar UAE guda daga cikin manyan ƙasashen ƙungiyar ya ƙara faɗaɗa rashin jituwa da ke tsakaninta da maƙwabciyarta Saudi Arabia, wadda ita ce ke zaman shugabar ƙungiyar. Wannan ficewa za ta bai wa UAE damar cin gashin kanta da haƙowa da kuma cinikayyar man fetur ɗinta a kasuwar duniya ba tare da la'akari da yawan man ba. Bisa al'ada dai ƙungiyar ce ke ƙayyadewa mambobinta yawan gangan man fetur ɗin da za a haƙo da kuma shigar da shi kasuwar duniya, da nufin daidaita kasuwa don gudun rikicewarta. A jawabin farko da ya bayar, ministan makamashi na Dubai ɗin Suhail Mohamed ya ce, an ɗauki wannan mataki ne bayan kammala binciken da kuma nazarin tsarin makamashin ƙasar da kuma yadda za ta ci moriyar albarkatunta. Kodayake ya ce har yanzu ƙasar ba ta tattauna kan wannan batu da kowace ƙasa ba, amma dai ya ce a yanzu abin da ke gaban mahukunta Dubai shi ne ciyar da manufofin ƙasar gaba a maimakon biyayya ga ƙungiya. Al-Marzouqi ya ce ficewar za ta fara aiki a hukumance ne zuwa ranar 1 ga watan Mayu mai zuwa. Tuni dai farashin mai a kasuwar duniya ya tashi sakamakon sanarwar UAE, abin da ya tilastawa mambobin ƙungiyar OPEC gudanar da wani taron gaggawa kan batun. Game da wannan, Marzouqi ya ce bai yi tsammanin sanarwar za ta haifar da tsadar ba, kasancewar har yanzu mashigar Hormuz ta Iran na rufe.